Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da yau. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake kasancewa a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna A Tunanina na marubuciya Safiya, wanda ni Jibrin Shamsu nake karanto muku, wanda wata baiwar Allah mai suna Hajiya Aisha ta ɗauki nauyin kawo muku. Allah saka mata da mafificin alkhairi, amin. Masu sauraro, kar da ya manta a cigaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Masu sauraro, idan ba manta ba, wancan lokacin mun tsaya inda ɗan dariya James ta sa, sannan ta ce, "To fa bestie, yaushe hakan ta faru? Ban sani ba." James ta ce, "Bai fi 2 weeks ba da soma min a tattalin Jinnu." Ko ba Jinnu ba, ta doki kafaɗarta. "Ni dai bestie ki taimaka mini kamin in sami abincin ruhina," ta faɗa tare da riƙe hannunta gam. Murmushi ta mata, "Kada ki damu, zan yi ƙoƙari ki sami cikar burinki da yardar Allah." "Na gode," ta ce tare da rungume ta. Ba su jima ba suka bar wurin. Bakin gate ta raka ta, tana jaddada mata gobe ta shirya a kan lokaci zuwa hadda. "Kada ki damu," ta ce, "zan shirya, ba zan ɓata mana lokaci ba, insha Allahu." "Ok, sai mun haɗu." Ta juya kenan domin komawa cikin hall ɗin, barista ta ji zai shigo, ya sa ta ja ta tsaya jiran shigowarsa, ta fara gwada sa'arta tun yanzu. Yana fitowa ta ƙarasa gurinsa, "Sannu da zuwa Yaya Din, ya ofis?" Cikin sakin fuska ya amsa, "Yauwa, alhamdulillah." Ta amsi ledar hannunsa, ya yi gaba ta bi shi a baya har ɗakinsa, ta kai mishi ledar. Ta samu guri ta zauna. Shi kuma yana shiga ya ajiye phone ɗinsa tare da key ya faɗa toilet. Tana nan zaune ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa yana goge sumar kansa da ƙaramin tawul. Ya ji mamaki ganin ta, ya tako gabanta ya tsaya yana dubanta, ya fuskarsa ba yabo ba fallasa. "Ya aka yi? Wani abu kike so?" Ta sunkuyar da kai. Gabanta na faɗuwa saboda ganinsa haka. Sumar ƙirjinsa kwance lif-lif, a zuciyarta ta ce, "Barista na da kyau sosai, in bestie ta same shi ta gama morewa kam." A fili kuma ɗan wani guntun murmushi ta saka wanda barista ya kasa gane na meye. "Ina sauraron ki," ya katse mata tunani. Cikin sarƙaƙewar murya ta ce, Dama ina so in baka haƙuri ne a kan laifin da na yi maka kake share ni da yi mini fuska." Ta canza maganar da ta zo yi masa kuma bata san dalilin ta na yin kasa fuskantar shi da zancen, alhalin yau ta gan shi cikin salama. Murmushi ya yi mai sauti ya ce, "Ni baki min komai ba Lil Sister, kawai yanzu ban san takura ne." Ƙirjinta na ta dafe tana kallon shi cike da mamaki sannan ta furta, "Ni ke takura ka kenan?" Ya yi mata shiru. Ɓata rai ta yi lokaci ɗaya kuma ta ɗan saki murmushi wanda ya ƙara jan hankalin shi. Cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya Din, to ka yi haƙuri, zan kiyaye ɓacin ran naka." Sai da ya ɗan ɗau lokaci kaɗan sannan ya durƙusa gefenta. "Lil Sister, wani abu nake nema kuma Mommy ta ƙi amincewa da ta ƙi goyon baya da buƙatata." "To ka faɗa wa Abba mana." "A'a."
Ya furta, ban son ya sani har sai Mommy ta amince. To wai meye wannan abin ne? Haja ce mai daraja da tsada, ya faɗa yana dalla mata kallo. Can ko Mama. Murmushi ta yi ita kam sannan ta dube shi ta ce, "Au, ka ce a kan kasuwanci ne, ai ko dole sai dai Mama ta shiga lamarin. Ka lallaɓa ta har ta amince maka ai na. Tunda akan wannan ne ya zo da sauƙi." Sururu ya yi yana kallon ta a ranshi ya furta, "An yi suɓuluwa a fili kuwa can ya yi, amma dai sister ke wata mashirmaciya ce, daga jin an ce haja sai kawai zancen business." Tsit ya yi ya ja tsuka yana hararta. "Ni ce ke shirme barista?" Ta faɗa tana mai mishi kallon rashin jin daɗin kalmar shi. "Eh, ke ce. Eh, kin ma fi shirme har da dolanci mai zuwa lokaci nan zuwa lokaci zuciyarta ya ta zo wuya." Ba ta ƙarasa magana ba ta miƙe ta fice cikin fushi har da buga mishi door da ƙarfi. Dariya ya sa mai sauti yana sosa sumar shi. "Sister rigima, zan fice lamarinki tun da na ga Mommy tana adawa da buƙata na ci gaba da ɗaukar ki a ƙanwata ta jini." Daga nan ya fice zuwa masallaci yana addu'ar Allah ya sa ya iya kau da kai a kanta ya kuma bar jin kishinta. Amma ya san abu ne da kamar wuya. Ko da Sufi ta fice daga ɗakin barista, bedroom ɗin Mommy ta nufa ta shiga ta haye bisa bed ta ƙudunduna cikin bargo. Jin sanda Mommy ta fito daga toilet har ta idar da sallah ba ta motsa ba. Sai tufkawa take tana warwarewa. Sosai take jin Bestie ta haɗa ta da aiki, a gefe ɗaya kuma yawan faɗuwar da gabanta ke yi ya jefa ta cikin ruɗani. Shin me ke damun akan barista? Uwa ɗaya uba ɗaya, amma sai shaiɗan ya riƙa raya mata wasuwasi, abubuwa masu wuyar fassarawa. Zuwa yanzu ta gano ba ta son jin wata na son barista. Wayyo raina, Allah ya shirya ki, ya shirya ki zuciyata da barin ɗauko abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Zan jajirce Bestie ta sami barista don da ita ya dace sosai. A fili ta ja tsuka. Momi da ke bisa sallaya tana lazumi ta yi saurin dubanta inda tsukar ya fito. Ta cika da mamaki ganin Safiya kwance bisa bed ɗinta. Sai da ta shafa addu'arta sannan ta iso gefen gado cikin kulawa ta janye bargon da ta rufa. Baki da lafiya ne? Eh Momi, ina jin marata tana ciwo da cinyata dama. Ayya sannu, tashi ki wanka sai Deen ya amso miki magani don na san MP ne zai wahalar min da ke. Ba ta ce komai ba ta miƙe zuwa ɗakinta. Sosai ta ji ciwon mara na da cinyarta suna ƙaruwa, duk da ita ƙarya ta yi wa Momi kawai don ta san in ta rutsa ta da tambayoyi ba ta da amsar da za ta ba ta. Yana shigowa toilet ta ga ɗigon jini. Gyara jikinta ta yi sosai, sam ta manta da lokacin ya yi. Sun fito falo suna jiranta. Bismillah kowa ya yi sannan suka Soma cin abinci. Bata wani ci abinci sosai ba ta koma falo ta zauna ta dafe mararta ta zuwa lokacin har idanunta sun yi ja. Subhanallah Din ya hanzarta, hanzarta ka samo mata maganin ciwon MP. Momi ta ce tana shafa mata sumar kanta. Cikin tausayawa Tom Momi ya amsa tare da ficewa cikin sauri, jikinsa na rawa, bai son ganin ciwon nan nata, ya san tana jin jiki in yanzu duk a tunaninsa ya zaci ciwon ta warke ganin ciwon ya daɗe bai motsa ba. Bayan ɗan wani lokaci da shan magani ta sami sauƙin mara da cinyarta ya lafa. Ganin barci ya ɗauke ta, Momi ta umarci barista da ya ɗauke ta ya kai ta bedroom ɗin. Washe gari waras ta tashi bata ji ciwon komai ba, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ɗakin Momi ta shiga ta yi sallama, ta same ta tana waya da Abba yana sauraron hirarsu. Sosai take murmushi jin tsofaffi suna da soyayya. Momi na tafi makaranta. Ok yarinyar Momi, har kin warke da zaki je da zaki fita? I Momi. To Allah ya kara lafiya. Amin. Har ta fita ta kuma dawo. Momi, a yi mini dambun kuskus. To Nana, zan a yi miki. Yauwa Momi na, ta fice da gudu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Mun gode da ba mu lokaci da kuka ta cikin littafinmu mai suna A Tunanina. Nake cewa salam.